1448, wanda ya yi daidai da 29 ga watan bakwai na Bature, wata na masu karɓan albashi a hannun hukuma, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 26. Allah Ta'ala ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Juma'a na Markaz Ibn al-Qayyim al-Jauziya, wadda take cikin unguwar Sabon Gari a garin Tawa, Jamhuriyar Nijar, domin ci gaba da karatun littafinmu na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Kuma muna nan a cikin babi na huɗu, shine babul wudu, wanda mun kai, idan littafin ka irin nawa ne, kana biye da mu, mun kwana ne a ƙarshen hadisi na 52. Idan kuma sabon bugu ne gare ka, to za ka ga hadisi ne na 40 da wani abu. Hadisin da za mu tashi a kai shine hadisin Jabir ɗan Abdullah. Jabir ɗan Abdullah, Allah ya muna muwafaka. قال المصنف: وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما في صفة حج النبي صلى الله عليه وسلم قال: ابدأوا بما بدأ الله به. أخرجه النسائي هكذا بلفظ الأمر ابدأوا، وهو عند مسلم بلفظ الخبر. Wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, domin Jabir da shi da babansa dukansu sahabbai ne. Don haka ya ce radiyallahu anhuma, wato Allah ya yarda da su, shi Jabir da mahaifinsa duka. Wannan hadisin kuma ya ambace shi ne fi sifati hajjin Nabi. Hadisin ya zo ne lokacin da yake bayani akan siffar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo wajen Safa da Marwa, bayani akan Safa da Marwa, sai manzo Allah ya ce: ibda'u bima bada Allahu bihi. A wajen Safa da Marwa, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Ayar Allah cewa inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Lallai Safa da Marwa suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Don haka idan za a yi sa'ayi baina Safa wal Marwa, sai mutum ya fara da dutsen Safa, sa'an nan ya kai ga Marwa. To wannan hadisin anan yake bayani. Amma menene hikimar kawo shi a cikin wannan babi na alwala? Menene hikimar da take cikin kawo hadisin ibda'u bima bada Allahu bihi a cikin babin alwala? Idan muka diba dai ibda'u bima, ita wannan ma da ta zo a wannan wurin ma ce mausula, kamar yadda malaman nahawu suka ce ma ce mausula, ma'ana wadda take haɗawa, take sadar da wani magana da wata magana. Larabawa suna da karin maganganu da suke yi da kuma azanci da hikimomi na maganganu, wanda irin wannan Sibawaihi ya ambace shi a cikin littafinsa. Irin waɗannan abubuwan Ya kawo su a matsayin misalai cewa in ibda'u bima bada Allahu bihi, nan yana nufin ambato. To amma ayar da ta yi magana akan alwala, ayar da ta yi magana akan alwala wanda Alƙur'ani ya zo da farillan alwala, Allah cewa ya yi: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ku fara wanke fuskokinku idan kun tashi za ku yi sallah, ya ku masu imani. A wajen alwala abinda za ku fara yi shine ku fara wanke fuska. Ina so a saurara da kyau a gane. Da ya ce a fara wanke fuska, ba yana nufin in ka zo yin alwala kawai kai tsaye da ka zo ka ɗibi ruwa sai ka wanke fuskarka ba. A yanda muka karanto hadisin Mu'adh wanda ya muna bayani akan alwala, to haka za ka yi alwala. Amma me yasa ya ce ibda'u bima bada Allahu bi, sai ya kawo wannan aya? Shine cewa ana yin niyya ne ta yin alwala lokacin da mutum ya zo wanke fuska, domin wanke fuska shine farilla ta farko a cikin farillan alwala. Mun gane wannan? Ai shi wanke hannu, wanke tafin hannu a cikin alwala menene matsayinsa? Sunna. Eh, haka ne ko? Sunna. Kuskurar baki a cikin alwala menene matsayinsa? Sunna. Shaƙa ruwa da fyacewa a cikin alwala menene matsayinsa? Sunna. Amma wanke fuska fa farilla. To don haka sai suka ce idan za ka yi niyya ta yin alwala, to lokacin da ka zo wanke fuska a nan ne za ka yi niyyar yin alwala. Shine ma'anar ibda'u bima bada Allahu bihi. Wallahu a'lam. Mun gane wannan ko? Tare da cewa hadisin, kamar yadda muka yi bayani tun daga farko, yana magana ne akan siffar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma na biyu ya zamanto ibda'u bima bada Allahu bihi, hadisi zai zo gaba bisa ga zancen haka. Yayin da mutum ya zo yin alwala, ana so ya fara da me? Da bismillah. Ha? Ya fara da bismillah. Sai mutum ya ce bismillahi, sai ya ci gaba da alwalarsa. Ai kaga kowace sura a cikin Alkur'ani da me take budewa? Banda sura guda. Akwai sura guda wadda ita ba bismillah. Na'am? Ban ji ba? Suratu Tauba. Suratu At-Tauba ita ba bismillah. Lokacin muna ‘yan mitsi-mitsi irin ku, muna karatun allo, sai aka ce mana duk wanda ya yi bismillah wajen karatun Suratu Tauba sai ya haukace. Haukacewa ake yi. In ka zo karatun Suratu Tauba ba a bismillah, wayan kai bismillah haukacewa kake yi. Oh, mu dai mun yi ta bismillah dai cikin kuskure, amma dai ba mu haukace ba. Ko mu haukace? To ba cewa ne ka je kai ba, in kai ka haukace ni babu ruwana. An gane ko? To don haka lokacin da za ka yi, lokacin da za ka fara alwala, sai ka ce bismillahi, sai ka ci gaba da alwala. A lokacin da ka zo wanke fuska, to a wannan wurin kake yin niyya ta yin alwala. Niyya ta yin alwala ba kuma za ka yi furuci da ita ba ne, ba magana ake yi ba. Lokacin da ka zo yin alwala, ka zo wanke fuska, sai ka ce Allah na yi niyyar yin alwala. Kowa yana jin ka, kamar yadda wasu 'yan bid'a suke yi. Za ga ɗan bid'a in ya zo sallah ko mu je dai sallah, in ya zo yin sallah, kafin ya kabbarta sallah sai ya ce nawaitu salati kaza, sai ya ambaci sallar. Misali mu ce sallar magariba ko Da muka kare yanzu, sai ya ce nawaitu salatul maghribi faradan salasu rakatatin iktida'an bil imami. Wai yayi niyyar yin sallar magariba raka'a uku, yin koyi da liman. Wai saka wannan bid'a ne. A lokacin da ka zo, a cikin zuciyarka za ka yi niyya, nawaitu sala, intaha al'amur. Ka iya da Larabci, ka ce nawaitu sala. Baka iya da Larabci ba, da Hausa ka iya, sai ka faɗi a zuciyarka, Allah, na yi niyyar yin wannan sallah ta farilla. In ba zabar ne kai, kai da zabarmancinka. In buzu ne kai, baka iya Larabci baka iya Hausa ba, sai buzanci, kai da buzancinka. Duk yaren da kake yi, Allah yana jin shi, ko Allah bai ji? Inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. An gane wannan? Wannan kenan. To wannan shine hadisin da Jabir ya zo muna da shi. Kaga ibda'u fi'ili ne mai fi'ili ne amri. Ibda'u, ku fara, kamar umarnin ku ne, umarni ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake badawa. Ibda'u fi'ili ne amri, an gane ko? Wal amru min al insha'i wa huwa ma la yahtamilu kadiban wala sidqan. Shi ko amri, umarni a magana, in aka ce a kirkiro abubuwa, to abu ne wanda ba a cewa gaskiya ne ko a ce ƙarya, saɓanin alkhabaru. Domin shi alkhabaru, ma'ana alkhabar labari, yahtamilu sidqa wal kadhib. Labari na iya zama na gaskiya ko ya zama ƙarya. To amma nan ai ba labari manzo Allah yake bamu ba, a'a, umarni ne yake bamu, ba labari yake, a'a, umarni ne yake bamu. Don haka nan bai ɗaukar gaskiya ko ya ɗauki ƙarya, a'a, kawai manzo Allah ya ce in ka zo za ka fara alwala, ibda'u bima bada Allahu bihi, ce bismillah sai ka fara alwala. In ka zo wajen wanke fuska, sai ka yi niyya ta yin alwala. Wallahu a'lam. Hadisi na gaba, wa anhu, shi ma dai hadisin Jabir ne. Domin in ba ku manta ba, kamar yadda muka faro tun daga farkon littafin, mala ya yi muna wannan bayanan. Idan ya kawo hadisi na farko ya ce daga wani, to in ya ce wa anhu, bi ma'ana yana nufin wancan wanda ya kawo wancan hadisin na daga baya. To ya ce wa anhu radiyallahu anhu, daga dai shi Jabir har ila yau, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza tawadda'a adara al-ma'a ala mirfaqaihi, adara al-ma'a ila mirfaq ala mirfaqaihi. Rawahu akhrajahu ad-Daraqutni bi isnadin da'ifin. Wannan hadisi yana da rauni. To amma abin da yake gai, duk da hadisin, me yasa malam ya kawo shi? Idan muka duba a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha na Shehul Islam Albani, ya inganta hadisi. Shi ya ce hadisi ne da hadisi ne. Wal hadisu sahahahu al Albani fi Sahihil Jami' Saghir. A cikin Jami'u Saghir na Albani ya ce hadisi ne ingantacce, amma kuma shi nan Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce hadisi ne da'ifi. To yaya malamai suka yi bayani akan ire-iren waɗannan abubuwan a duniyar ilimi ta hadisi? Duniyar ilimi ta hadisi, malamai sun sallama ma Ibnu Hajar al-Asqalani akan bayanin hadisi. Ibnu Hajar al-Asqalani idan ya ce hadisi la'ifi ne, to zai yi wahala ka same shi sahihi, sai dai in an same shi an ruwaito shi ta wani ɓangare daban wanda ba ɓangaren da shi ya ruwaito ba. To kuma shi ba zai ruwaito hadisi ta hanya guda sa'an nan ya da'afa hadisin ba. Don haka in ya ce hadisin nan da'ifi ne, to bi ma'anar kalima, bi ma'anar kalima, hadisin nan da'ifi ne ko ta wani ɓangare. Mun gane ko? To amma me yasa shi Ibn Hajar al-Asqalani ya ce hadisi ne da'ifi? Dalili Ba mu karanto menene ake cewa rijalul hadith. Inda ana karanto rijalul hadith, to da za mu ga wanda dalilin shi ne mala ya ce hadisin da'ifi ne, shi ne Alƙasim ibn Muhammad. Shi wannan mutumin da'ifi ne. Asalan ma shi hadisin Alƙasim ibn Muhammad ibn Aqil, in ya kawo hadisi, malamai ɗaukar hadisi suka yi matruk, matruki ne, ba a ma ɗaukar hadisin, barin shi ake yi. To don haka shi malai ya da'afa shi. Shi kuma Ahmad ibn Hanbal shi ma ya da'afa hadisin, ya ce hadisin da'ifi ne a cikin littafinsa na Musnad. Shi kuma dalili saboda wani mutum guda ɗaya da ake ce ma Mu'ayyin. Wannan Mu'ayyin ɗin shi ma Imam Ahmad ya ce da'ifi ne, don haka ya da'afa hadisin. Amma shi Ibn Hibban ya sanya mutunan da Imamu Ahmad ya da'afa a matsayin thiqat, yana daga cikin thiqat. To hadisin da yana da ittirabi. Allah ya samu dace. To akwai wani ilimi na malaman hadisi ko na malamai da suke ce ma aljarhu wa ta'dil. Idan an ka jarraha mutum, idan an ka jarraha wani mutum daga cikin marwaitan hadisi ko malamai masu wa'azi, masu wa'azi ma ana jarraha su, ana mutum jarhu, na ma jarraha shi. Yanzu kama mai sunan shi Masussuka, majaruhi ne shi wannan, mun jarraha shi. Eh, mun jarraha shi, majaruhi ne, majaruhi ne Masussuka. Ai kusa Masussuka ko? To wannan majaruhi ne. Kai ba Masussuka ba ma, akwai wani malami a Zamfara da ake ce ma Mai Kwano, dan aƙidar mene da sunansu, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ala Ibrahim, mene sunansu? Mai Kwano, Zamfara yake. Malamin gana na Saudiya wanda malamai suka dan jarraha shi, daga baya kuma aka dan gyara mai Madakhil, Almadkhali. To shi Mai Kwano dan aqidan Madakhila ne, da haka shi ma an jarraha shi, majruh. Akwai wani malami wanda malamai daga wani wuri suka jarraha, amma kuma malaman Saudiya suka ce a laisa majruh, shine Dr. Arifi, saboda yana fada da gwamnatin Misra, yana ɓararrakarta, sai sun ga jarraha shi. Da ya zo Saudiya sai sun ga ta adili, sun ka addala shi. Muhammadu Arifi malami, khatib, fasih, baligh, alim min allama. To mu tai cikin hadisin. Yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza tawadda'a, yayin da yake alwala, adara alma'a ala mirfaqaihi, sai ya ta juya ruwa, ya ta kwarara ruwa, yana juya su akan almirfaq. Me mirfaq? Wanga gwiwar hannu, yana zuba ruwa, yana kwarara ruwa. To kaga wanga hadisin dole a da'afa shi, dan saboda me? Yayi karo da hadisin da muka karanta wancan sati biyu da suka wuce dangane da alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi hadisin na Ibnu Abbas yake cewa, Ibnu Abbas ne in ban manta ba ko, yake cewa Haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana alwala. To shi bai kawo wannan kalmar ta adaral ma'a ala mirfaqaihi ba, don haka hadisin ya zan da'ifi. Shi ko alwalar da ya kawo daga farkon hadisin cewa yayi, zan yi muku alwala irin wadda na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ai bayan mun kare ta, mun yi bayani, muka ce duk wanda yake so yayi alwalar da manzon Allah yayi, to yayi irin wannan alwalar. Haka ne ko? In ba kai wannan alwalar ba, ba kai alwala ba. Wannan hadisin shine hadisin Humrana. Na ce hadisin Ibnu Abbas, kuskure ne. Hadisin shine na hadisin Humrana, wanda ya ce anna Uthmana radiyallahu anhu da'a bi wudu'in. Hadisin Humran. To wannan hadisin kuma shine ya kawo cikakkiyar bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala, wanda daga ƙarshe hadisin ma muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi wannan hadisin. To amma wannan shi hadisin hadisi ne mai rauni, da haka ba a ɗaukar hukuncin da wannan hadisin ya kawo. Hadisin hukuncin da muke ɗauka shine na hadisin Humran, Allah ya ƙara musu yarda. Hadisi na gaba, hadisin sahabi mai girma Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه بإسناد ضعيف، بإسناد ضعيف. رواه أحمد في مسنده، وأبو داود في السنن في الطهارة، وابن ماجه في الطهارة وسننها، والترمذي في السنن. والحديث مروي من طريق يعقوب بن سلمة عن أبيه عن أبي هريرة، وهو يعقوب بن سلمة الليثي. قال البخاري: لا يعرف له سماع من أبيه ولا لأبيه من أبي هريرة. Ga abin da yasa aka da'afa hadisin, ga abin da yasa hadisi ya zama da'ifi. Bari mu karanta hadisin sai mu bayani. Hadisin ya ce daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Babu alwala ga mutumin da yayi alwala bai ce bismillahi ba. Suka ce in mutum ya zo yayi alwala, a lokacin da zai fara alwala sai bai ce bismillahi ba, to bai da alwala. Mun ji wannan? Kaga wannan ai ya ci karo da aya, domin ita aya ai bata sa bismillah a cikin farillan alwala ba. Haka ne? Haka malaman da suka kawo farillan alwala, misali wannan ƙaramin littafin da muke yawan karantawa, ƙawa'idi. Kun karanta ƙawa'idi? A ƙawa'idi ne tukunna kayan mu kai ga Lakhdari. Ai akwai littafi da muke karantawa da ake ce ma ƙawa'idi, wanda ya ce haza kitabu qawa'idus salati, wannan littafi ne na ƙa'idodin sallah, ko wal wudu'u da alwala, wal ghusl min janabati da wankan janaba, wat tayammum da taimama. Faman Arafa hadhihi alqawaida, wanda ya san wa'annan ƙa'idodi, faqad Arafa salata, haqiqan ya san sallah. Wa man lam ya'rifuha, wanda bai san su ba, la ya'rifu shay'an, bai san komai ba, min dinillahi, daga addinin Allah, fa salatuhu badilatun, sallar sa batacciya ce. To a cikin wannan littafin, littafi ne wanda ba a san ma waye rubuta shi ba, domin babu sunan mu'allafin littafin. Shi wanda ya rubuta littafin bai rubuta sunan shi ba, balle a gane wane ne, balle in ka tashi mai raddi ka yi mai raddi. Kaga wayan malam, eh, wayan da malam yayi, bai rubuta sunan shi ba, bai sa lamba shi ba, bai sa garin su ba, ballantana in ka tashi yin raddi akan littafin Ka kira sunan shi ka yi mai raddi. A'a, shi da ya dai rubuta. Kuma tare da cewa a cikin littafin akwai waɗansu abubuwa na kurakurai da yawa. In ka je can ƙarshen cikin littafin zuwa can ƙarshen littafin, har da salatin fati akwai ciki. Wannan ya nuna cewa wanda ya rubuta littafin sufi ne. Ha? Ya nuna wani iri ne? Sufi ne. Ya ka ce sufi ɗan ɗariƙa. An gane ko? Ɗan ɗariƙa ne. Mai amma ai su ‘yan ɗariƙa da yawa daga cikinsu, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙoƙari a wajen rubuta littattafai na fiƙihu, don su sun bai wa fiƙihu muhimmanci ƙwarai. An gane ko? Su sun ba karatun fiƙihu muhimmanci ƙwarai, duk da cewa akwai waɗansu kurakurai wanda suka shahi furu'a wanda suke yi. To wannan ba su kurakuran muke dibi ba. A kullum muna dibin menene ya dace da sunna. An gane ko? Ko da ɗan bid'a ne, ko ɗan ɗariƙa ne, ko ɗan wane ne, in ya kawo abin da ya dace da sunna, to ɗauki abin nan da ya dace da sunna, shi can ka rabu da shi da ɗariƙancin shi, rabu da shi can da sufancin shi, bar shi can da hayaniyar shi. Amma ɗauki abin da ya dace da sunna, tamke abin ya dace da sunna, to ɗauke shi ka aiki da shi. Saurara, an gane wannan? To a cikin wannan littafin, babi na farko da malam ya kawo, babu fara'idus salati, shi babi na farko. Sannan ya kawo babu fara'idul wudu'i, babin farillan alwala. Wa amma fara'idul wudu'i, amma kaga farillan alwala, fa sab'atun, ya ce guda bakwai ne. A cikin waɗannan farillan guda bakwai, malam bai kawo bismillah ba, babu bismillah. Farillan alwala sai ce awwaluha, na farkonsu, gasalul wajahi, wanke huska, fardun farilla ne. Wa ghaslul yadaini ila almirfaqaini, da wanke hannuwa zuwa gwiwar hannu, fardun farilla ne. Ko wa raddu masir ra'asi, wa masur ra'asi, da shafar kai, fardun farilla ne. Wa ghaslul rajulaini, da wanke kafafuwa, fardun farilla ne. A can ya kawo wani niyyatu, da yin niyya, fardun farilla ne. Ita a ta farko, afwan, da ya kawo niyya, sa da ya kawo ghaslul wajhi na biyu, sannan ya kawo ghaslul mirfaqaini, na nawa kenan? Na uku. Sai kawo masahur ra'asi, shafar kai, na nawa kenan? Na huɗu. Sai ce ghaslul rijlaini ila alka'abaini, wanke kafafuwa zuwa idan sahu, nawa kenan? Sai ce waddalku, da cuccuɗawa, nawa kenan? Wal fauru, da gaggautawa, nawa kenan? To kun ba bismillah ko akwai bismillah? To haka ma ya kawo su a cikin farilla alwala. Haka in ka koma cikin littafin Akhdari, shi ma haka ya kawo su guda bakwai, kuma a cikin babu bismillah. Duk littafin da zaka duba na alwala, bismillah babu ta cikin farillan alwala. Don haka cewa idan mutum ya zo yin alwala bai yi bismillah ba, ba shi da alwala, wannan magana ce mai rauni, ba a karɓanta. Mun gane ko? To da haka shi wannan hadisin yake cewa la wudu liman lam yadhkur ismallahi alaihi, babu alwala ga mutumin da bai ce bismillahi ba. Yace akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Majah bi isnadin da'ifin. Abu Dawud da Ibn Majah da Ahmad su suka fitar da hadisin, amma kuma hadisin suka ce yana da madogara mai rauni. To gashi nan dalili me yasa ya ce hadisi ne mai rauni. Mala ya ce rawahu Ahmad fi musnadihi, Imam Ahmad ya fitar da hadisin a cikin Musnad, wa Abu Dawud fi sunani, haka nan Abu Dawud a cikin littafinsa da ake cema Sunanu Abu Dawud, wa Ibn Majah, haka nan a cikin Sunan na Ibn Majah ya fitar da shi, Wa Tirmidhi, haka nan Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Sunan. Sai suka ce duka wal hadithu marwiyun, shi hadisin nan an ruwaito shi ne min tariqi Yaquba, daga Yaquba Ibnu Salamata dan Salama. Shi kuma Yaquba dan Salama an abihi, yace ya jiyo hadisin ne daga baban shi, an Abi Huraira, shi kuma baban shi ya jiyo hadisin ne daga Abu Huraira. Sai malamai suka ce a'a, wa huwa Yaqubu bin Salma Al-Laithi, shi Yaqubu bin Salma shine Al-Laithi. Imam Bukhari yayi magana akan shi. Abinda Imam Bukhari ya ce, in ka diba Imam Bukhari cewa yayi shi la ya'rifu lahu sima'un min abihi, babu wani bayani na malamai da suka kawo cewa shi Yaqub ya jiyo hadisin daga baban shi, babu wannan magana. Sannan kuma wala li abihi min Abi Huraira, hakanan shi ma baban nasa babu wata riwaya da ta zo akan cewa baban shi ya jiyo hadisin daga Abi Huraira. To don haka shi Yaqub bai jiyo hadisi daga mahaifinsa ba, mahaifinsa bai jiyo hadisi daga Abi Huraira ba, da haka hadisi ne matruk, hadisi ne da'ifi. Mun gane ko? Wannan shi yasa malamai suka ce hadisin da'ifi ne, yana da rauni. Allah ya datar da mu. Walid Tirmidhi, hadisi ya zo daga Imamu Tirmidhi, an Sa'id bin Zaidin, daga Sa'id dan Zaid, wa Abi Sa'id nahwuhu, haka nan kuma daga Abi Sa'id irin wannan hadisi. Wa qala Ahmad, Imamu Ahmad ibn Hanbal yace la yathbutu fihi shay'un, la yathbutu fihi shay'un. A cikin hadisin babu wata magana wadda ta inganta, babu abin da inganta cewa la wudu liman lam yadhkur isma Allah, babu abin da inganta cikin wannan hadisin, ƙarya ne. Da haka hadisin da'ifi ne, ba a son shi, hadisin ba na gaske bane. Mun ƙare wannan hadisi. Wa an Talhata ibn Musarrif, ibn Musarrif, an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق. أخرجه أبو داود بإسناد ضعيف. Encore sunan wata madara. Wannan hadisi shi ma yana da rauni, amma bari mu karanta hadisi shi ma sai mu ga menene kawo raunin shi. Yace hadisi ne daga Talha dan Musarrif, shi kuma Musarrif ɗin nan daga mahaifinsa, daga mahaifinsa, daga kakansa. Allah yarda da su su duka. Ƙala yace ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yafsilu bainal madmadati wal istinshaq. Shi Musarrif da ya rawaito hadisin daga babansa, babansa daga babansa, kenan daga gawa kakansa ko? Ƙala ya ce abinda ya ce shine ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai alwala yana rabewa, yafsilu, yana rabewa bainal madmadati wal istinshaq, tsakanin kuskuren baki da shaƙa ruwa. Kar mu manta a cikin karatun baya mun karanci hadisin da ya nuna cewa idan mutum ya ɗibo ruwa ya kurkura bakin shi, sauran ruwan da ya rage sai ya me? Ya shaƙa ruwa ya fyaci. Domin muka ce a wajen alwala ba a me?
Ba a me? Ba a sa farce cikin baki ana kwarkwara, ana gogawa a zuba ruwa, domin abin da ya kawo almadmadatu ya kawo. Larabawa a lisanul arab da mu'jam saghir duka abin da suka ce ma almadmadatu shine mutum ya sanya ruwa cikin bakinsa ya motsa su, ya juya su, ya zubda, shine almadmadatu, ba tare da mutum ya sa farcensa a cikin baki ba. Sai suka muna wancan hadisin da manzo Allah yake cewa, wanda manzo Allah ya cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki ma'a kulli salati, ay ma'a kulli wudu. Da haka lokacin da mutum zai yi alwala, kamar yadda muka yi bayani a cikin abin da ya gabata, lokacin da mutum zai alwala, ga wannan lokacin kafin ka fara alwala sai ka sa aswaki, ka kai suwaki, ka goge bakinka. In babu aswaki sai ka sa ɗan yatsanka ka goge bakinka. Idan ka fara alwala, yayin da ka zo wajen bakinka, ruwa ɗaya za ka ɗebo ka zuba, sai ka maddaga su, ka jujjuya su a cikin baki, sai ka hurje. Sauran da ya rage sai ka sa ga hanci ka shaƙa ka fyace. An gane wannan ku? To shi wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud bi isnadin da'ifin, hadisi ne mai rauni. Sai suka ce akhrajahu Abu Dawud fi taharati wa sababu da'af, abinda yasa aka ce hadisin yana da rauni, li'annahu min riwayati Layth bin Abi Sulaim, domin hadisin ya zo ne daga riwayar Layth dan Abi Sulaim, wa huwa da'ifun, shi ko Layth ɗin nan da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa. Kusan mun gaya muku malaman hadisi suna da'afa hadisi, suna cewa wannan hadisin yana da rauni ne a lokacin da rijalul hadis, mazajen da suka ruwaito hadisin, a cikinsu idan aka samu mutum guda wanda ya taɓa samun matsala, to sai aka samu sunan shi a cikin marwaitan hadisi, to sai ga an ce hadisi nan da'ifi ne. Saboda me? Saboda wannan mutumin. Ai bature ba wawa ba ne, duk da mahaukaci ne amma ba wawa ba ne. Ko ba ku gane ba? Akwai wani abu da ake yi nan Nijar, ni dai sai da na zo Nijar na san da ita, casier judiciaire. Casier judiciaire menene aikin ta? Bai amfanin ta? Mai amfanin ta? Na'am, ma'ana baka da laihi. Casier judiciaire kin nan ana sa shi cikin dossier kin mutum lokacin da mutum ke biɗar wani abu. Abinda kake nema na aiki ko wani matsayi kake nema, kuma wannan matsayin da za a ba da shi ko aikin da za a ba da, ana bayar da shi ne ga mutumin da ba a taɓa samun shi da laifi ba, wannan laifin wanda har ya kai ga kotu, har ya zamanto hukuma ta san da shi. In faɗa kuka kai da ɗan uwanka, ka kwamce mai baki, sai ta ya kai ƙara ka commissariat, mi za a yi? Rapport za a ɗauka, za a rubuta rana kaza ga watan kaza, lokaci kaza, wane ya yi faɗa da mutum ya kwamce mai baki, haƙori uku ko huɗu ko biyar sun zube, don haka an ci shi tare kaza. Kaga daga nan kai yanzu an gano cewa mafaɗaci mutum ne. Matsayin da za a ba da, in mutumin da za a ba matsayin nan ba a son mafaɗacin mutum, to ka kai ba za ka samu ba. Da an kawo casier ka, bisa casier ka za a ga ka taɓa yin faɗa, to da shi kenan kai ca disqualifié, ai disqualifié ka, sai a ce ka de côté. Kaga hukuma can na dariya, na shiga aikin da ba nawa ba. Ya soke kai, ya ga na shiga aikin da ba nawa ba. Karambani an ga almajirai daga gare su, kai hankuri, har da aikin da ba nasu ba suke taɓowa. Eh, amma muna yi haka ne saboda mutane su gane. An fahimta ko? To wannan casier judiciaire kin nan, ai kaga aka ce casier judiciaire wanda yake bayyana hukunci ko doka a kanka. To haka nan su ba malaman hadisi, ya yiwu wata rana an ganka ka taɓa faɗa da wani mutum, Ko ka taɓa zagin wani, malamai sun ganka kayi ka ɗan karo a shari'a irin ta Maraɗawa. Ka san ba Maraɗan mutum in ka gan shi, in ka ga bai a shari'a ba ta to illa nadiran, sai yan kaɗan. Malla Ibrahim ba gobirin mutum na Maraɗi, la hawla wala quwwata illa billah. Dan abu kaɗan sai kaji ya tabko ashar. Ba ko malami ne, ko Alƙur'an, ko malami ne sai kaji yana a shari'a. Na taɓa ji wani babban malami na Maraɗi, babban malami ne malam, da karatu ya karatu da ya tabko ta ne ce tar lallai har da malamai aka ce ba Maraɗi ce fa. Ni ce to shikenan, an wuce wurin. An gane? To malaman hadisi, a matsayinka na marwaicin hadisi, wata rana sai a gama da kai ga hanya, kana ta yi da leda fiya wata ga hannu, kana ta sha ga hanya, kana ta yi kana shan fiya wata ga hannu, kana shan fiya wata, kana riƙe da fiya wata, kana ta yi ga hanya kana shan ruwa. Kuna ganewa? To sai aka zo karatun hadisi wanda yake magana akan ladubba da ɗabi'u na ƙwarai, sai aka ga sunanka a cikin marwaitan wannan hadisin, to hadisi sai a ce da'ifi ne. Yo faqir shay ila yu'tihi, ai wanda bai da abu bai ba da shi. Kai da an ganka jiya kana tai kana shan ruwa ga hanya, kai za ka ci kai wani tarbiyya ta kaka. Imam Bukhari, Allah ya gafarta masa, lokacin da yake karatun hadisi, mun karanta muku anan, lokacin da yake karatun hadisi ya ji labarin wani hadisi guda a wajen wani malami, wanda tafiyar da zai yi kafin ya je inda wannan malamin ya karɓo wannan hadisin sai ya yi wata guda yana tahiya, wata guda sannan zai zuwa, dawowa kuma wata guda, kenan wata nawa wajen neman hadisi? Nawa? Wata 2 saboda neman hadisi guda. Imam Bukhari ya kama hanya ya tahi, sai da ya zo garin ya tambaya inda gidan mutumin yake, malamin yake, aka gaya mai, sai ya tafi. Da ya je gidan sai tarar da malamin ya ɗauko ƙwarya, a cikin ƙwaryar babu komi, amma yana so ya kama bisashi, doki gare shi, yana so ya kamo shi, dokin bai kamuwa. To da sai ya mai irin namu na ƙauyawa, sai ya ɗauko abun ɗan ƙwarya ko wani ɗan kwano, alamu akwai me, akwai abinci a ciki, don dokin ya zo sai ya yi me, sai ya kama shi. Imam Bukhari yana gani ka ya ce ina, ya ce wanga ya yaudari doki, yana iya yaudarar manzon Allah, wannan hadisin ban son shi. Kawai ya juyo kuma ya dawo, bai amso hadisin ba, ya juyo kawai ya dawo. Cewa wanda ya yaudari doki ana yaudarar manzon Allah, ya ce manzon Allah ya ce, alhali ƙarya ne. Ka ji tsantseni irin na malamai masu ruwaito hadisan manzon Allah. Wai yanzu irin waɗannan mutanen su za a cewa sun ruwaito hadisi daga manzon Allah? Ka ji na katon banza ya ce wai ka ji sunan wani wai Buhari, wai Buhari ya ce gaza. Sakare sha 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 da baka san wa ake cewa Buhari ba. Ai hauka ce. Allah ya samu dace. To yace shi Abi Laisin wa huwa da'ifun. Qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi Allah ya gafarta masa yace ittafaqa al-ulama'u ala da'fihi. Malamai gaba ɗai sun yi ittifaki akan cewa shi wannan malamin Layth bin Abi Sulaim da'ifi ne. Wa li'anna Musrifan waliduhu Talhata majhulul hal. Domin shi wanda ya ruwaito hadisin wanda ake ce ma Musrifa, ko wanda ake ce ma Musrifa, baban shi Talha, shi Musrifa ai dan Talha, dan Talha ne. To shi Talha ɗin nan Malamai suka ce majhulul hal ne shi, hali ba a san ma kowane irin hali gare shi ba, ba a san shi ba, shi ba a san shi ba ma. To wanda ba a sani ba a ce ya ruwaito hadisi? Yanzu misali, mutum ne yana Yamai, bai shigo cikin ku ba nan ku ‘yan makaranta, bai so cikin ku ba, bai ma san ku ba, kawai can Yamai sai ba da labarin akwai wata makaranta da ake ce ma Markaz Ibn al-Qayyim al-Jawziya wadda take garin Tawa, a cikinta akwai ɗalibai 3,500. Gaskiya ne? Eh, to kaga tun daga an yi ne an jarraha shi, ya zama ƙareci. Labarin shi ana karɓa? Ana yarda da labarin shi? Shi wa bai san Tawa ba, balle ya san ina ne markas take. Kuma da ya zo cikin bayanin sai ce ɗalibai 3,500. Mu nawa ne? Na'am, dukan mu nawa ne? 200 ko da ɗan wani abu ko? To amma shi ya ce 3,500. Faisal ya feso ta, ha? Ya feso ta. Allah ya sauƙaƙe. Wannan kenan. Wa an Aliyin radiyallahu anhu fi sifatil wudu. Yace wannan hadisin daga Ali, Allah ya ƙara masa yarda, shi kuma hadisi ya zo akan siffar yadda manzon Allah yake yin alwala. Yace thumma tamadmada nabiyyu sallallahu alaihi wa thumma tamadmada sallallahu alaihi wa sallam. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yayi alwala, ya kuskura bakinsa, wastanthara, kuma ya face, thalathan, sau uku. Kai dibo, ina so mu gane alaƙar wannan hadisin da hadisin da muka wuce, wanda zai sa ku gane cewa hadisin da ya wuce da'ifi ne. Shi Aliyu a cikin bayani ya ce manzon Allah ya kuskure baki kuma ya face ruwa salasan, sau uku. Wannan ya kawo shi a dunkule, mun gane ko? Ya kawo shi a mi? A dunkule, amma ba ku ji, bari ku ji rabewan. Yumadmidu wa yastanthiru min al-kaff alladhi ya'khudhu minhu al-ma. Yana kurkurar bakinsa kuma yana shaƙa ruwa ya face daga wannan kaf, wannan tafin hannun da ya ɗebo ruwa. Shine bi ma'ana idan ya ɗibo ruwa da tafin hannunsa haka, sai ya zuba ga baki, sai ya shaƙa ya face lokaci guda. Kenan kaga wannan ya bambanta da wancan da yake cewa manzo Allah ya yi me? Ya rabe tsakanin kuskurar baki da shaƙa ruwa, ya rabe su. An gane ko? Kaga shi hadisin Talha ai cewa yafsilu, yana rarrabewa, bainal madmadati wal istinshaq, tsakanin kurkurar baki da shaƙa ruwa, yafsilu, rarrabewa yake yi. Amma nan shi kuma Aliyu cewa yana kurkura bakinsa ya shaƙa ruwa daga ruwan da ya ɗebo a cikin wannan tafin nasa na hannu guda. Wannan shi yake nuna kaga wancan hadisin yana da rauni kenan. Akhrajahu Abu Dawuda wan Nasa'i. Shi wannan hadisin Abu Dawuda da Nasa'i suka ruwaito shi. Akhrajahu Abu Dawuda fi Tahara wan Nasa'i fi Sunan fi Taharati aidan. Wa qala al-Albani sahihul isnad. Albani ya ce wannan hadisi yana da madogara ingantacciya, isnadin hadisin isnadi ne ingantacce na ƙwarai. Kaga wannan hadisin ya fi inganci bisa ga hadisi wanda ni gabata. Muna fahimta? Muna ganewa aiko? Duk da muna ta da hadisan ba tare da mun tsawaita bayani ba, saboda a wani lokaci in bayani ya tsawo sai a manta me ake magana akan shi, sai a manta me ake magana akai. Amma muna ɗan yin bayani a taƙaice don mu fahimci menene hadisin yake nufi. An gane wannan? Wa ana Abdullahi bin Zaid, hadisin Abdullahi dan Zaid radiyallahu anhu, Fi sifatil wudu, a cikin siffa alwala. Thumma adkhala sallallahu alaihi wa sallama yadahu famadmada wastanshaqa min al-kaffi wahidin, yaf'alu dhalika thalathan. Thumma adkhala, manzo Allah sai ya shigar, yadahu, hannunsa, a gane, adkhala yadahu, bai ce adkhala usbu'aihi ba, dan in ya ce adkhala usbu'aihi kenan ya nuna ya sanya dan yatsunsa a cikin baki. To amma nan cewa adkhala yadahu, sai ya sanya hannunsa, bi ma'ana a cikin abin da ke da ruwa, sai ya ɗebo ruwan. Da ya ɗebo ruwan sai ya kurkura bakinsa, sai ya shaƙa ya fyace. Don haka a ciki sai ya ce famadmada wastanshaqa min kaffin wahidin, ya kurkura bakinsa kuma ya shaƙa ruwa da ɗiba ta kamfata ta tafin hannu guda. An gane ko? Kenan ya sanya hannunsa a cikin abin alwala, sai ya ɗebo ruwan. Da ya ɗebo ruwan sai ya zuba ruwa ga bakinsa, ya kwarkware, ya zubda, akwai saura a ciki, sai ya shaƙa ya fyace. Ya yi so nawa kenan? So ɗaya. Sannan ya ƙara ɗebowa, ya kwarkware, ya shaƙa, ya fyace, ya yi nawa? Biyu. Sannan ya ƙara na uku, ya ɗebo, ya kwarkwara, ya shaƙa, ya fyace, ya yi nawa? Shi ne ya ce ya fa'alu zalika thalathan, manzo Allah ya aikata haka hasu uku. Ashe kenan da kurkurar baki da shaƙa ruwa ana yin su lokaci guda da ɗiba uku, ba kowane a yi mai uku ba. In kowanne kai mai uku, to da ka bi hadisi wancan mai rauni wanda ya ce yafsilu bainal madmadati wal istinshaq. An gane wannan ko? Muttafaqun alai. Wannan hadisi bai buƙatar dogon bayani ma, hadisin Bukhari da Muslim ne, ma'ana hadisi ne ingantacce. Kuma lokaci yayi ko? Nan ne wurin da za mu kwana, sai sati mai zuwa sai mu tashi akan hadisi na 60 daidai. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya ba mu ladashi, wanda ke na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. Muna tawassuli da wannan karatu, wannan ƙasa ta mai albarka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jagororinmu Allah ka yi musu jagoranci. ‘Yan uwa waɗanda ba su da lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ko ke da lafiya, Allah ta'ala ka ba mu ikon yin ibada da lafiyar da ka ba mu. Akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Tsauna da ke da marasa lafiya yake jiya har mutum biyu, akwai mai ɗakinsa kuma akwai wani tabbashinsa. Allah ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya sa wannan jiya ta zama to kafara gare su. Haka akwai mai gidanmu zan ce ko in ce babanmu, wanda ya bada wannan wuri aka yi masallaci, shi ma ya ɗan tafi wani wuri wajen jiya, duk da ya dawo, likitoci sun ba shi damar ya ya huta, ya gaji. To Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Uwayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka rigaye mu, Allah ka gafarta musu, Allah ka kyautata makwancinsu, Allah ka haskaka kabarinsu. Mu kuma da muka yi saura, Allah ka samu cika da imani, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Jami'an tsaronmu wanda suke kwana dare da rana don kariya ga al'umma, Allah ka kare mu da su ga baki ɗaya. Allah ka ba su nasara a kowane lokaci, Allah ka ba su nasara a kowane lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم.